Haka ake yi. So amma kawai ahli sunna kawai ku ta yawo, a bar bid'a, a bar bid'a, a bar shegantaka, a bar kaza, a bar kaza, ba ku zauna kun karantar da mutane littattafan sunna ba. Wallahi al'azimi, wannan ba tafarkin ahli sunna ba ne. Saboda haka malaman ahli sunna, ku gyara. Kowane malami da yake hawa mimbari yana wa'azin ƙasa, Allah ya saka mishi da alheri. In ba wa'azin ƙasa, me kake a garinku? Kana karantar da littattafan Ƙur'ani, tafsiri, hadisi, littattafan fiƙihu, littattafan aƙida, to ka kama tafarkin ahlus sunna. Amma babu wa'azin ƙasa, ka tafi Abuja a kunna maka iya kwandishan, ka zauna sai wani wa'azin ya taso, ka kauce wa tafarkin ahlus sunna. Ya zama a anguwar kuma baka da ɗalibai, a garinku baka da ɗalibai, littafi nawa kake karantarwa? Duk an ji labarin ka ko ina a duniya, amma anguwarku baka da ƙwaya uku da kake karantarwa, babu littafi ƙwaya ɗaya da kake karantarwa. Wannan ya saba tafarkin ahlus sunna. Saboda haka malaman ahlus sunna, ku gyara. Shine an yi wa'azi kaza ba kyau, eh, sai a ce to jama'a ku zo ga abin da yake da kyau. Shi yasa zaka ji kullun za mu rugurguji biɗa a makarantar nan, amma za mu ce maka ga abin da sunna ta ce, kuma zo a karantar da kai. Amma wallahi in kun yi wa mutane wa'azi su bar biɗa, babu wani abu. Ka duba, bayan yana da suka akan kankamewa littattafan fiqh da suke baji ba gani, sai marmaza ya rubuta wannan littafi Litansarifa Himamuhum, domin duk himmarsu da ƙwazansu da kazar-kazar ɗinsu ya karkato alakhtilafi masharibihim, duk da bambancin aƙidunsu, bambancin mazhabarsu, bambancin fahimtarsu, amma sai ga in dai suka lazimci wannan littafin, to shi kenan za su dawo ilal liqtida'i, suna kwaikwayo bi a'immati salaf, za su dawo suna kwaikwayon limaman magabata allazina ulhimul fahma.